Gai da ke TV3, ke ce tafarkin rayuwa.
Mun gai da ke TV3, ke ce tafarkin rayuwa.
Lale da ke babbar tasha ta Afirka ga TV3, kowa yana fahari da ke babbar tasha mai ƙoƙari. Kin zam adon duka al'umma, kin kakkaɓe mana damuwa.
Mun gai da ke TV3, ke ce.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanku da sallah. Da fatan ana shan bukukuwan sallah lafiya. Yadda kuke ta hidindimunku na sallah, mu ma ga tamu hidimar sallah daga nan Africa TV 3, inda kuka gan mu kwanmu da kwarkwatan mu, sai wa'inda kuma uzuri hana su kasance tare da mu. Kuna dai ta ganin didimar da mu ma muke yi ta sallah. Babban manufa wannan zama shine mu gaisa muku, mu isar muku da sakonnin gaishe-gaishen sallah. Ma iya yin jam'in game daga dukkanin musulman duniya, kuma kowa na iya tuna mutum ɗaya biyu ya bashi saƙon gaisuwa a taƙaice. Da yawan nan dai sukan fito a sikirin Afirka TV, ba sa buƙatan sai sun faɗi sunansu ko kaza. Amma dai a taƙaice a nan gefe na akwai babban malamin mu Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri da kuma Malam Jazuli Ismail. Insha Allahu yan uwa masu kallo za ku ji irin gaishe-gaishen sallah da za su aika ga wayan mutanen da za su aika ma. Kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, malam, bari in fara da kai in mika ma abun magana a isar da saƙon gaisuwar sallah ga yan uwa musulmi, kuma sai a zo a yi keɓaɓɓiyar gaisuwa ko da ga iyalan cikin gida ne kaɗai, su ma kuma ana iya yin rabi.
Ba laifi. Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina matuƙar farin ciki da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da kawowa wannan babbar rana mai albarka, wato rana ta Alhajjil Akbar, ko kuma mu ce idin babbar sallah kamar da Bahaushe ke faɗi, saboda karrama abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karramar. Ina godiya, ina kuma gaida 'yan uwa musulmai baki ɗaya da ke cikin wannan duniya tamu, khususan Afirka, khususan kuma mutane masu yaren Hausa. Ina kuma gaida mahaifiyata da babban yayana Alhaji Muhammadu da babban yayata Hajiya Hawa'u da kuma mijinta ɗan majalisa namu na Shanga Local Government, sai ƙanina Umar da Uthman da Ali. Sannan a yi haƙuri zan gaida Janar Buhari ba don wani abu ba sai don cancanta shi da in ba shi gaisuwa, sai gwamnan mu na Kebbi da babban uba sarkin Yawuri, wato sarkinmu na Dr. Zayano Abdullahi, sai kuma in juya ga malamai na da suka karantar da ni na garin Zaria da sauran malamanmu da suka yi ta yi mana da'awa ta addinin Musulunci. Akwai babana Malam Isa Dan Madina, akwai kuma shugabana Malam Abubakar Giro, Malam Abbas Jega, Malam Aliyu Bunza. Sai can sama ina gaida shugaba Balalau da kuma Alhaji Kabiru Gombe. A Kano ina da jigajigai irin su shi shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a gaba ɗaya, wato Sheikh Abdul Wahab, da sauran malaman da suka biyo tare da shi irin su Dr. Sani, su Sheikh to da dai sauransu baki ɗaya a taƙaice insha Allah.
In Allah ya sa lokaci ya dawo ana iya ƙara gaida wasu. Kafin mu nisa, Malam Jazuli, bari in baka amma a yi a taƙaice, musamman a iyalan gida da kuma dai wa'anda yan uwa da ake da zumunci da su insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina yi wa dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan rana mai albarka. Allah Ubangiji ya ƙara datar da mu. Sannan ina miƙa gaisuwa ta barka da sallah ga iyalan gida da iyaye, mahaifiya da mahaifi da kuma duk sauran 'yan uwa da ainihin malumanmu da ɗalibai, abokan karatu da sauran al'umma. Allah Ubangiji ya maimaita mana wannan rana da albarka, ya kuma datar da mu, ya amfanar da abubuwan da suke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To mun gode yan uwa masu kallo dai da yake ba shiri ba ne aka zo na fatawa ko filin fiqihu ko dogon bayani ko kuma sharhin hudubobi da kuka saba. Da haka ne nishaɗi ne dai muke ta yi na sallah. Bari mu miƙa abun magana ga Malam Yahaya domin gaida mutum biyu ko mutum uku cikin iyalai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sallah, Allah ya maimaita mana. Allah ya sa kuma abin da muka yi mun yi shi karɓaɓɓe. Gaisuwa ta da zan miƙa gaisuwa ta ga 'yan uwana na gida ɗan Najeriya da sauran kuma 'yan uwa wanda suke Saudiya da sauran kuma wanda suke gaba ɗaya dai faɗin duniya. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To miƙa abun magana ga malami na kusa da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina farin cikin Isar da gaisuwan sallah zuwa ga dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya, musamman ma mahajjatanmu wanda suke yanzu haka a wannan rana mai albarka inda suka yi jifa kuma suka yi aski suka sa kayan gida. Ina roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu wannan ibada da suka yi, ya maimaita musu kuma baɗin baɗaɗa tare da mu insha Allah. Sannan kuma ina farin cikin isar da gaisuwan sallah ta zuwa ga dukkan iyalan magawata wanda suke jamhuriyar Nijar da wanda ma suke wajen Nijar ɗin, da fatan dukkansu sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ina yi ma malamai na barka da sallah, da kuma 'yan uwa wanda suke a tarayyar Najeriya gaba ɗaya ina musu barka da sallah, da kuma abokaina da masoyana wanda suke bibiyata a shafina na Facebook da Instagram da kuma akwatin talabijin na Africa TV 3, da fatan dukkan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma malamanmu irin su Sheikh Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da kuma babanmu Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, da kuma Sarkin Dutse na Jigawa, da fatan dai ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Da dai sauransu wanda ba za mu iya
Game su gaba ɗaya da gaisuwa ba saboda yanayin lokaci.
faɗin sunansu gaba ɗaya ba, wanda aka tuna ya zo sai a faɗe shi insha Allah. Muna fatan dai kowa ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, an samu dama insha Allah za mu dawo sai a ƙara bi idhnillah ko da mutum biyu ne.
Za a ƙara to ko da mutum biyu ne sai a ƙara kafin azumi. Ba Dakta, na ga kamar yana azumin magana amma
Wani mutum biyu za ka ƙara bayan wajen mutum kai wajen mutum 100, ai ka gama naka kenan. Ai daga nan tashi za ka gano ta. Masu kallon mu, da fatan kun yi sallah lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana. Zan yi amfani da wannan damar domin isar da gaisuwa ta musamman ga mahaifiyata da 'yan uwana maza da mata, familin Alhaji Tijjani Tahir da kuma familin Malam Ɗahiru da kuma al'umman garin Kafancan baki ɗaya da sarkin garin Kafancan Alhaji Muhammad Dr. Muhammad Isa Muhammad, da kuma malamanmu da abokan arziki a duk da suke a faɗin duniya, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadoji da muka yi, alhazanmu Allah ya dawo da su gidajensu lafiya. Wannan gidan talabijin na Africa TV 3 Allah ya ƙara ƙarfafa mu, Allah kuma ya sa mata albarka ya ɗaukaka ta. Kuma masu kallon mu Allah ya muku albarka baki ɗaya. Na'am.
Banda mutanen Sokoto.
Banda kuma da kowa kenan. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina yi muku barka da sallah da kuma farin cikin ganin wannan rana mai albarka. Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa cikin lafiya da ƙaruwan imani. Allah ya karɓi ibadun da muka gabatar. Mahajjatan mu da suke ƙasa mai tsarki yanzu haka domin gabatar da ibadar aikin hajji, muna fatan Allah ya karɓi ibadunsu kuma ya dawo mana da su gida lafiya. A gaisuwan barka da sallah zuwa ga malamai na da iyaye da yanne da dukkanin 'yan uwa, da kuma gaisuwa ta musamman ga wanda yake kallon wannan shiri yanzu haka. Wannan gaisuwa ce ta musamman zuwa gare shi a ko ina yake a faɗin duniya, da kuma sauran waɗanda watakila ba za su samu kallo ba, musulmi duka inda suke a duniya. Muna yi musu barka da sallah. Allah ya karɓa mana, ya maimaita mana shekaru masu yawa da albarka.
Mun gode to.
Yawwa to, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci. Kuma barka da wannan sallah ta babbar sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara maimaita mana ya kuma karɓi ibadun da muka gabatar. Da farko zan miƙa gaisuwar barka da sallah ta zuwa mahaifiyata da kuma malamai na gabaki ɗaya. Sannan ina miƙa gaisuwar barka da sallah ga 'yan uwa, yayye, ƙanne, abokai gabaki ɗaya da abokanan karatu, da fatan gabaki ɗaya an yi sallah lafiya. Sannan khasatan da ku 'yan uwa masu kallon Africa TV 3, da fatan kuma kun yi sallah lafiya. Da kuma ina addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala mahajjatanmu Allah ya dawo da su gida lafiya ya kuma karɓi ibadunsu. Kuma 'yan uwa da kuke ta ganin su a Africa TV, abokanan aiki, su ma ina miƙa musu gaisuwa.
Daga gabaki ɗaya zan ce ma mutanen duniya duk ina miƙa musu barka da sallah da fatan sun yi sallah lafiya.
Da fatan duk sun yi sallah lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Ina ganin abun magana zai ɗan yawo ya zo ya wuce, amma bai biyo ta waje na ban ɗan taɓa shi ba ko da kaɗan ne. Yawa masu kallo, kun saba ganin malamai suna ta gaba gabatar muku da wa'azi, yau su muke bugan suna nishaɗi, su ma suna ɗan kyakyatawa ko da kaɗan ne. Amma kafin mu dawo inda za mu nishaɗantu, bari mu ba sauran 'yan uwa su yi gaisuwar sallah. Malami na gaba, bismillah.
To, ina godiya Malam Umar. Takaice dai ina ma al'umma musulmi gaba ɗaya da cewa Allah sa sun yi sallah lafiya. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in gaida iyalan Alhaji Adamu Arzika wanda suke Maraɗi da fatan sun yi sallah lafiya. Sai kuma abokaina wanda suke cikin Maraɗi kamar su Alhaji Zubairu, su Siraji Lawali, duka ina musu fatan sun yi sallah lafiya. Sai kuma iyalaina da suke nan cikin garin Maraɗi da 'yata, duka ina fatan sun yi sallah lafiya. Sannan sai kuma malamaina su ma da suke nan cikin jihar Maraɗi.
Ya gama da na'am, da fatan duka sun yi sallah lafiya. Wancan ne za a dawo in dai har ka gaida malaman, to ka tsaya nan, in mun dawo sai ka
Za a dawo
Eh, Malam Shahid, ai ya ga
ɗora.
A'a, kai yanzu mutum akwai wanda sun gaida mutum 100 baka musu magana
ka zarce ne. Wa kake nufi, zuwa ne
Ci
ba kuma.
kenan?
gaba to, ƙarasa kai ma isa 100 sai ka tsaya.
Yauwa, to ka gani Malam Ammar, amma tun da ka tsai da ni ina biyar ka bashi.
Yanzu kana 97. To shikenan, in an dawo in Allah ya yarda.
To shi kenan Malam Ammar.
Alhamdulillah rabbil alamin. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan haka. Muna muku barka da sallah, muna fata an yi sallah lafiya, kuma duk inda ba duk kuke Allah ya sa sallah lafiya a gama lafiya. A farko zan miƙa gaisuwa ta ga abokananmu manyan gobe. Muna fatan sun yi sallah lafiya, muna fatan za su ci nama a hankali, kar a ci nama da yawa ya sa mutane zawo. Sannan ina gaishe da iyayena da familin Sale Fantami da suke Gombe, da kuma abokananmu na makarantu wanda muka yi karatu da su tun matakin firamare, sakandare har zuwa jami'a. Duka ina gaisuwa, ina fatan sun yi sallah lafiya, da kuma iyalan gidan Abu Suleiman gaba ɗaya ina fatan sun yi sallah lafiya. Allah maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan dukkan musulman duniya sun yi sallah lafiya, kuma ina miƙa saƙon barka da sallah ga dukkan mutane masu kallon Africa TV 3, musamman kuma shirin Waratiri da sauran shirye-shirye da ake gabatarwa. Ina fatan an yi sallah lafiya.
Malam san kai kenan.
San kai.
Kuma
Wai kuka ce shirin mambari? Ko ku bani shawara?
Ya san ya san mambarin, ya san kuma shawara.
na'am. Sa'annan kuma ina miƙa barka da sallah musamman ga mutanen garin Kaduna da mutanen garin Kano da mutanen garin Yobe da Maiduguri da sauran dukkan jihohin Najeriya da kuma sauran ƙasashen da suke kallon mu a daidai wannan lokaci. Da fatan an yi sallah lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana kuma ya amsa mana dukkan ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Da yake ni ba sai na yi gaisuwa ba, ina jin zan buɗe da Shehun Borno, sai kuma in gaida mai girma a ajiyan Kukawa, sai kuma Lawanin Baga. Haka a cikin bulamomin Doro zan gaida Bulama Waziri, Bulama Abacha da sauran Bulama to a
Kai Bari.
Bulamomin dai.
bulamomin ga da sauran bulamomin gaba ki ɗaya. Sai in tsaya nan, na fasa, ai ba sai na yi gaisuwa ba.
A'a, bari. A zan fashi ne magana.
To daga nan ina ganin yawa masu kallo za mu ɗan shiga fagen gasa, amma ba irin wancan da kuke zaɓa a karanta muku tambaya ba. Ina ganin kaurin tsayo da zan yi in ce Malam Habibu ya ƙirga mutum biyu kusa da shi ya fidda mun, Malam Shahir shi ma ya fidda mun mutum biyu, mu ɗan fafata fagen gasa domin mu nishaɗantu da sallah ce. Malam Shahir, fara cire mun.
Ni na shaida ma amma Habibu za su.
Malam Habibu, ciro mutum biyu.
Malam Magawata da Malam Waziri.
To, gasar tamu za ta kasance gasar magana ce. Za mu ba su sunaye. Duk wanda aka kira shi da sunan da aka ba shi ya yi magana, amma an kira shi da wani suna da ba shi ba ya amsa, ya faɗi.
To an zo wajen.
To,
Ku tashi za su zauna.
bismillah. Taso eh.
Dama ka suna ne ga shi kawai. Ya kaji zuwa zai magana.
Okay. Ina zan tsaya?
To ko ina jin mu tsaya daga nan zai Malam Uzair baka taso ba saboda mai kyamara ya samu ɗaukan ku ko? Kuma ana iya zaɓen suna, sunayen duka ba su wuce sunayen tsuntsaye, akwai kabare, akwai huda-huda, akwai ɗawisu. In son samu ne ma kukan tsuntsayen muke so a mana.
Dan aure.
Eh to gaskiya kuma. Na dawo inda nake dai ina ganin. To, ko mic ko za a ji kowa da ƙarfi.
Malam, wani suna ka zaba ma kanka cikin tsuntsayen da muke da su?
Hudu huɗu.
Alhuda huda. To, malam.
Zan faɗi sunan sai.
Cikin sunayen akwai cakwaikwaiwa, akwai kabare, akwai tantabara.
Na'am. Tantabara Allah.
To, ko to malam kai.
To ƙara wasu.
Akwai ɗawisu.
Ɗawisu to.
Malam, akwai shaho. Akwai mikiya.
A ba cinya ba.
To sai mun dawo wajen malam ba mu suna. Dan ni wanda na sani sun kare.
Ba cinya ba kafa baya.
Akwai kurci, akwai hauziya.
Akwai balbela.
Gemage.
Sautu safiri bulbuli.
Zabuwa, a zabuwa.
Zabo.
Zabuwa.
Zabo.
Zabu ka yadda?
Sautu safiri bulbuli.
Bulbulin nan malam, bulbulin nan malam sana ƙyale shi. Ko dai mu ɗauki zabuwa.
Ba ni Zabuwa.
To shikenan an ɗauke. Ba shi zabuwar. Eh, kurket ita kukan zabuwa.
Ta ya tana da daɗin namu zabuwa da ke.
To ina ganin yanzu zan ɗan nemi a fara magana in yayayu. Zabuwa, zabuwa, zabuwa.
Na'am.
Tantabara, tantabara, tantabara. Huda, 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 alhuda, huda.
Na'am, na'am.
Gaskiya to. Alhuda, huda, huda, dawisu, dawisu, dawisu.
Na'am, na'am.
Dawisu, dawisu, tantabara, tantabara. Tantabara. Malam Ibrahim. To daga yanzu in mutum ya daɗe bai yi magana ba zai fita. In aka kira wani suna kuma ya amsa. Malam Magawata, Malam Magawata, Malam Magawata, Malam Uzairu, Malam Uzairu, Malam Uzairu, Malam Uzairu, Malam Uzairu, Malam Ibrahim, Malam Ibrahim, Malam Ammar, Malam Ammar.
Jine biyu.
Tsaya mana.
To.
Idan ka faɗi sunan mutum sai ya faɗa maka.
Ko ya faɗa mun tsuntsun ko kuma ya ki amsawa. Cikin biyu.
To.
To shikenan sai ka kiyaye. Malam Ibrahim, Malam Ibrahim.
Na'am.
Shikenan Malam Ibrahim zauna. Malam Ibrahim zauna. Zabuwa, zabuwa, zabuwa.
Na'am, na'am.
Malam Magawata, Malam Magawata. Dawisu, dawisu, dawisu. Dawisu, dawisu, dawisu. Alhuda, huda, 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 huda.
Na'am.
Sun bige ku. Malam Uzairu, Malam Uzairu. Malam Magawata. Alhuda, huda, huda, huda. Dawisu, dawisu, dawisu. Dawisu, dawisu.
Ya manta ma.
Malam Magawata, Malam Magawata. Dr. Habibu, Dr. Habibu. Shak Sami naka, Shak Sami.
Ai tilkaiyan nan ya zama
Zan zo, zan zo.
Ai mana ba zan yi.
Zabuwa, zabuwa. To a nan abin mamaki sai ga Malam Magawata cinye wannan gasa amma ba kyauta.
Ina kyauta. Ai kyauta ita ce a bani in yi gaisuwa.
Mutum biyu. An baka mutum biyu. An baka mutum biyu.
To.
Baka da mutum biyu ne ga.
Ina gaida matata da kuma 'ya'yana Zakiya, Habib da Yazid da Ziyad, 'yan biyu kenan, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya da suke a can jamhuriyar Nijar.
Da yake
Insha Allah za mu sake dawo mu gaisuwa in Allah ya
To yayi. Gasa ta gaba da za mu yi a taƙaice ita kuma gasar tabawa ce, wanda aka taba ya magana da an ɗauki hannu akan shi sai ya yi shiru. Har yanzu dai ina ganin to ba kaddara ta ci gida nan na ga Malam Jazuli ne kusa da ni, amma kuma a'a ni ban ce ba, amma malam ya ce sai ya miƙe kenan. Malam Amar da Malam Yahaya, bismillah, ku fito fili.
Sha mai kai bambanci.
Amma Habib shi mai hankalin, a wanda ya fi hankalin ko da duk ɗaya ne dai.
Ka ce da ɗan China da ɗan
Ok, da original ba, da original. Wa'annan su biyu ne ba za musu kara ba, dakta? Ba za musu kara ba.
Su biya ne.
Ya a ƙara musu mutum ɗaya. To a basu ne su biyu.
A ba su biyu.
Eh. To Malam Ibrahim, riƙe mun mic ɗin nan haka nan. Ina taɓa ka zaka fara magana ba tsayawa. Ko karatu ko ina ɗaga hannu zaka yi shiru. Malam, ina taɓa ka zaka fara magana. Ina ɗaga hannu zaka yi shiru. Misali na taɓa ka. Ni taɓa ni ka gani. Wata rana an ce in yi labaran duniya, ina farawa sai na ga wani abun mamaki. Dan kuda ya zo da alƙalamin shi da biran shi yana son tawada. Yana cikin shan tawadan nan. Ka gane na ginta malai haka. Taɓa ni, taɓa ni. Taɓa, taɓa.
Sai me kuma bayan shi?
Mun taɓa zuwa ruwa muna iyo da Yahaya, an ce bani ruwa, yana cikin bani ruwa, ni ma ina cikin bashi ruwa, sai aka ga na hiya haya.
To shikenan.
Ko aiki yana da gayya.
A shikenan malam zauna. To.
Subhanallah. Subhanallah.
Ci gaba da
Subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. Wala ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar.
La ilaha illallah subhanallah.
Jama'a kun yi shiru da
Ai mun kai gaba da.
To ku na taɓa ku ai za ku ci gaba da magana har sai na ɗage hannu.
Subhanallah, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Magana da Hausa yanzu kuma.
Yawwa, kaga zikirin nan ya samu.
Eh, to.
To yanzu da
Wasu magana.
Babban abin da ya faru a yau shine an yi iyo, an shiga ruwa. Malam
Ya haya tafi.
Ya ɗauki gaskiya.
Me yi da kai?
Kamar yadda nake faɗa, Malam Ibrahim cikin ikon Allah ya sa ya koyi ruwa.
Ina fatan da za a bani dama in yi tarihin malami na shin Malam Abubakar Saminaka zan ɗauki dogon lokaci ban yi.
Kamar yadda muka sani Malam Saminaka yana
Malam Amar zo kai mana alƙalanci. Zo kai mana alƙalanci Malam Amar.
Malam Shahid Faddal.
Ala, ai ba matsala ba ne Malam Amar ne.
Daga bari yana nan ne.
Tamam. Ku biyu? A cikin tarihin da malam Idan malam yana baka tarihi Eh, rayuwarsa zaka ji daɗi.
Kamar yadda nake faɗa. Kamar da gaske. Hakan take.
Sosai musamman.
Sosai ma kuwa.
Rayuwar shi Zare in da ya haddar ta
Kamar yadda inda nake fan
Ya tafi.
To har yanzu
Ya kamata a ba shi kyauta.
To kyautar mu ta gaba ina sauran samarin nan suke ne?
Wasu ake ma.
To shikenan. Eh jama'a fagen gasa ne na cin biskit amma da baki. Duk wanda ya je na iyawa.
Akwai ruwa ina.
Eh to sai dai an gama cinyewa a neman ruwa. Da yake ai ba yawa bai wuce kwara huɗu ba.
Cikin minti nawa?
Eh malam ko sai an samu da ɗan zuba.
A basu bashi.
Za ku yi tare?
Wai kafin goma shirya wani sai yin gaishe gaishe.
Eh to kai ma ka ci wani
A malamar ka san da kace kai ba gaisuwa kake so kai ba.
Hannu kuma?
A gane?
Na eh.
Sai tuna min da wanda aka ce wani ga dabino bismillah. Shi ka san ni dabino nan bai cika damuna ba amma ban bakwai na. To irin naka kenan.
Ai ka tuna min da wani shiko bai da lafiya ne malam. Akwai wani abinci da ake ce ma dukunu. Yani mun gani Malam Umar.
To gani za ka
A
za ka yi misali da shi.
Zan yi misali bari in ɗan
An rage mun kenan.
Girman shi
Shi ma huɗu za a bashi.
Zai kai kamar dunkulen haka. Aka ce wani yau ya ka karya kuwa? Ce a wallahi gaskiya yau ban karya ba amma dai na ci dukunu 12.
Malam ka san dukunu.
Ya karya har ya ci abincin rana.
Wannan wai haka fa wai shi yana ma likita complain na cewa shi ba shi lafiya ba iya cin abinci.
Amma ya ci 12 daga ciki.
Malam ka san kafa.
Wannan illa ya shiga.
Kafa.
Kafa ne na san kafa kai.
To malam kusan dukunin shi ma haka ake
Okay, masha Allah.
Yana da shakali guda biyu.
Don mutanen Ghana suka fi amfani da shi
Wancan malam ban biskit ɗin nan.
Ko kula kuke ce ma haka?
Eh, kula akwai kula akwai
Shi ma yana kama da bulan. Bulan da
Shi girman shi yana kai biyu ɗin wannan ɗin idan aka haɗa su. Tsawon shi da kuma
Kwatancen kafa da ya zama kamar
Kafa ai cikin ganye ne.
Ana
To malam ko za ka mu wa'annan masu wasa alƙalanci?
A ina ganin bari dokta ya musu alƙalanci.
Ai malam kai ce.
A kai dai za ka yi ni ko na wakilta ka.
Wanda ya zai gaishe gaishe wanda ya zai yi gaishe gaishe ko da
Na janye. Wanda ya kamata gaishe zaka ce.
Tayyib.
Ka san ya gaisa.
Menene alƙalanci?
Eh za a ƙirga musu uku ne sai su fara ci. One two.
Da hannu ko da baki?
To ai kai ma baka da bakin kirgawa yanzu. Ya riga ya za a ƙirga musu uku ne.
Biyu.
Da baki kowa zai ɗauka.
Uku.
A ku tsaya ku tsaya.
Stop, stop, stop.
To me aka kenan?
Kenan ai da baki za a ɗauka ku cinye to.
Ba da hannu ba.
Ba da hannu ba ku cinye wannan biyun da hannu.
Khalas hadihi intahat. Wannan babu.
To wanda har za ku ci na musu.
La la khalas. An tsayar da ita.
An tsaida ta.
Ba ta yi ba.
Da baki
Ƙara musu ɗaya, ƙara musu ɗaya. Ko biyu ne ma suka ci.
Yanzu ga uku uku nan.
Da baki.
Da baki za a ɗauka
Kowa da baki zai
Ka gama saƙon.
shi yasa nace kai balan.
Akwai matsala.
Samo ruwa.
Ya an samu ruwa kan.
A
Ai duk wanda ya fara sai ya ƙarasa.
ya karasa.
Dan ma ba mu yi na cin abun nan ba. Shatta.
Eh, barkono ba kuma ya kamata a ce an yi shi ba.
A da Allah ka yi shi.
To malam shi kenan.
Na.
Shattawa ne ne.
A sabon ɗin ya mura burodin 200.
Samu ruwa mana.
Eh,
One, ɗaya,
Burodin 200 za a cinye.
an fara ƙirga fa.
uku, biyu, ɗaya, sifir. Wai, nawa ka ɗauka?
Biyu biyu suka haɗa. Kirani suke, ba sa ifradi, kirani suke.
Malam Ammar ɗaya ya ɗauka.
Ai na wane kai? Ai ka ƙarasa.
Sharu. Ka dawo da rabi ne?
Yalla, yalla. Malam Ammar.
Wanda ya gama zai yi magana don mu ji da kyau.
Ya salam. Yana busku. Kar ka kamu.
Daɗinka kana ji.
Ahmad, Shahid.
Na'am.
Ahmad.
Na'am.
Me ya sunanka? Cikakken sunanka? A ba kowa ya gaisuwa, in zai shiga gaisuwa.
Ina ganin
Amma
Na gama.
kun yi ƙoƙari, za a ba ku mutum biyu ku gaida.
Na gama. To.
Amma kai kana da mutum uku. Malam Shahid Ammar yana da biyu.
Ma ka mun ruwa te fa.
Ku ta ku bi ruwa. Ku ta ku.
Ka mun ruwa.
Me kake so? Eh?
Ruwa ruwa.
Sai kai gaisuwa kafin ruwa ya zo. Ko?
To, dawo wajen ka, to, dawo wajen ka kaɗan zauna.
A kan ruwan malam.
Kada bari amma da ji kawowa. Sai ka bani zan ba malam ya ɗan yi kira kan da ya kamata mutane su kasance a kwanakan sallah amma a taƙaice.
To zan yi amfani da wannan dama da aka bani in gaida ƙannaina da fatan sun yi sallah lafiya. Ina fatan Rabi da Adam Arzika ya yi sallah lafiya da shi da Murtala Adamu Arzika ina sallah lafiya
Sha ruwa, sha ruwa.
Eh, murya ka ba, murya ka bata fita sai ka sha ruwa.
tare da a bari to in sha ruwa.
Yawwa.
Ah, Allah.
ruwa ko asiri? Na ga kamar ruwan ya
Eh gaskiya.
To amala ya ɗan taimaka.
Eh, wannan matsai aka bashi matsa abarba ya sha malam.
Zan ci gaba da fatan Hassana Adamu Arzika ita ma ta sallah lafiya da sauran duka ƙannaina gaba ɗaya da fatan sun yi sallah lafiya. Mutum nawa rage?
Ai ka an ce kai uku ne kuma kai tara. Kayan a zo gare ka bari in je ga malam akramakumullahu. A koda yaushe musulmi ko ina ya tsinci kanshi a kowane lokaci, a kowace rana, a kowane bigire, bai rasa bukatan tunatarwa. Duk da mun ce ba filin tunatarwa ba ne, mun yi ta tunatarwa a cikin studio da masallatai, amma mu ma kanmu yanzu gashi mun zo gadi na ko mun zo wajen shaƙatawa. To amma duk da haka ba za a rasa kira ɗaya biyu da za a wa mutane ba akan abin da ya shafi da dubban wa'annan kwanakai da muke ciki, me ake son su yawaita yi.
Babu shakka mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce shi da samun kanshi cikin wannan rana mai albarka, ranar Idi na babbar sallah, abin da ya kamata ya kula da zikirori da ake bayan salloli na farilla. Ko da wace sallah daga cikin salloli guda 15 da ake yi. Mu a gidan Malikiya sun fara tun daga azahar ta ranar Idi har zuwa yini na huɗu na asuba ta ƙarshe kenan ta wuni na huɗu, wanda da za a samu ne da tun sallah asuba ya kamata a soma, amma wannan ba matsala ce mai faɗi ba, matsala ce khilafiya kawai, da fatar Allah ya datar da mu. Bayan wannan ana son musulmi ya kasance mai taimako, musamman ta yadda ciyar da naman layyashi ga yan uwa da ba su samu damar yin layya ba. Ana buƙatar ziyarar yan uwa domin ka ga halin da suke ciki, wasu ba su da sutura sawa su je wajen idi. Yana da kyau a ce wa'anda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta cikin mu da samun wadata su taimaka ma yan uwansu da irin wayannan abubuwa. Yana da kyau mutum ya sani wayannan ranaku da ake na kwanakin sallah ranaku ne na murna da farin ciki, amma farin cikin kuma ba zai sa a fanɗare ba a daina yin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ke buƙata. Da fatar Allah ya taimaka mana ya samu ɗabbaka abin da Allah ke so, kuma ya sa mu yi daidai da karantawa mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya sa mu yi abin da ikhlasi, wato saboda Allah, ba wai don alfahari ko don a ce wani ko menene da sauransu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Jazuli, ba za a saka kalma ɗaya biyu da za a ce ma ɗan uwa masu kallo ba a wannan munasaba, duk da mun ce filin ba na karatu ba ne kuma zaka ce malam ya riga ya faɗi komai, to amma da izinin malam, da izinin malam.
Malam ya magana. To Allah ba da lada. So ni abin da zan ja hankali musamman iyaye su kula da 'ya'ya, ba wai a tsananta ba dai, amma yanayin shiga da yadda ake yin amfani da ranar a matsayin sallah Yara suna yin shiga marasa kyau ta tufafi don ko wannan komawa baya ne a ce an kai matakin ana sa hijabi kuma an dawo an ajiye shi an shiga wasu harkoki daban dan ana amfani da nuna cewa ranar sallah ce, bikin sallah ne. Wannan ya saba musulunci. Musulunci bai amince da ai haka ba. Amma rana ce ta farin ciki da murna da annashuwa da kuma ado da ainihin wato dukkanin wani abubuwa da zai sa farin ciki a tsakanin al'ummar musulmi. Amma hakan baya ba da damar a fita daga haddin shari'a ko iya dokokin da abin da musulunci ya tanadar mana. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Mun gode Malam Amar, kana bin mu bashin gaisuwa kafin mu je ga Dr.
Yawwa, ai na jira ne.
Habibu yayi na shi kiran, bari ka gaida mutanen da suka sawwaka.
Tun ɗari nawa? Ɗari nawa?
350.
To, a tashin farko ina gaishe da Ummu Hunaif da ita da Hunaif ɗin kansu.
Sirikinka. Ka sai ka
Ina fatan sun yi sallah lafiya. Sannan ina miƙa gaisuwa ga iyalanta, iyayenta kenan da ƙannanta. Ina fatan sun yi sallah lafiya. Sannan ina ma dukka angwayen abokanaina da suka yi aure wanda ban samu halatta ba. Ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya kuma Allah ya sa sun yi lafiya, sallah lafiya da su da iyalansu.
na san sun fi 300 inda kana haɗa da iyalai gaba ɗaya.
Sun fi 300 wanda ka sani.
To Malam Habibu, a matsayin ku na masu kula da harkar jarida, ba a rasa kira dai da ya kamata a ce an yi wa mutane. Su malam sun yi kira ga mutane su matsa da kabarbari, an yi kira ga iyaye, la'alla ba a rasa kira ga jami'an tsaro, gwamnati da sauran dai waɗanda ya kamata a ce an waje hama. Ya zance me za a ce musu a ɗan mintunan nan?
Sai Malam Umar, jami'an tsaro, zan amfani da wannan daman domin musu addu'a. Allah ya ƙarfafe su, Allah kuma ya taimake su, Allah kuma ya shiri zukatansu da zukatanmu baki ɗaya, ya ba su ikon daƙile duk wani ƙofa na wani ijirami ko wani tashin hankali, musamman waɗannan kwanaki, kwanakin sallah, kwanuka ne na tafiye-tafiye. Kowa na tafiya daga birane zuwa ƙauyuka da ƙauyuka zuwa birane domin sada zumunta, domin yin sallah da 'yan uwa da abokan arziki. So waɗansu kwanaki ne da yawanci zaka ana samun matsaloli, ana samun abin nan sace-sace da sauransu. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu baki ɗaya, Allah kuma ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. A daga cikin abubuwan da nake so in yi kira zuwa gare shi, Malam Umar, shine abin da manzo Allah ya gaya mana cewa kwanakin sallah kwanaki ne na ci da sha kuma da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Kada mutane su ɗauka tunda an ce to kwanakin sallah ne shikenan kawai a saki jiki ana holewa. A'a, a shakata, a shakata daidai gwargwado fi daidai masahan da addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu masaha domin shaƙatawa. Amma kada mutum ya manta cewa kwanaki ne na ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, na yawaita ibadoji, musamman ga alhazan mu can suna zaune a waje mai albarka, suna ambaton Allah, suna ibadu masu daraja. So ma mu kwaikwaye su, mu dinga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah ta'ala.
To mun gode. Ka ce kamar waɗanda za a gaisar sun ƙare ko?
A ne ce shi tsare.
A to shikenan, yanzu ina jin a ɗan biyo da ƙarin gaisuwa don malam shi a cikin abin da yake da kwatan kwata ya raba ya ɗauko kwata.
Eh. Okay, a to.
To ana iya ɗan ƙara gaisa mutum ɗaya biyu saboda ba a sauko fili zai sake zagayowa da wuri ba.
Okay, to daga ciki ina miƙa gaisuwa na musamman ga babban limamin garin Kafanchan, Jama'a Local Government, da kuma na'ibin shi Alhaji Adamu Tahir kenan shi limami, da kuma na'ibin shi Alhaji Kabir Alhaji Mami kenan.
Na'am.
Allah ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya ƙarfafe su. Sannan ina miƙa ta'aziyya ga al'umman garin Kafanchan na rashin hakimin gabas da aka yi, Alhaji Ibrahim Ɗanjaki. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya ba iyalan shi haƙuri a na ainihin rashi. Sannan ina gaishe da iyalaina, da matata da kuma 'ya'yana Ammar da kuma Ahlam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya ba mu ikon tarbiyyantar da su tarbiyyatan islamiyyatan hasaniyatan sahihatan nabawiyya.
Amin. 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 Malam Uzair, akwai gaisuwa da za ka ƙara ko kuma dai daga nan kai a sallama da kai?
Zai gaishe da iyalansa.
A'a,
A'a, sai dai
ba za a rasa ba ai, suna da yawa, kawai ɗan taƙaita ne.
to a taƙaita, a taƙaita.
Tara kuma ka san Sokoto gari ne mai faɗi.
Gaskiya.
Amma Zaria ake ce ma hanji.
Ya kawo har ya kai har garinku ai.
Kuna da waɗi amma ana iya samun wayanda ba dangi ba kuma ko?
Ya haɗe har ku ai akramakallahu, ko ba haka ba?
Ƙwarai ba shakka.
Haka ne.
Yauwa.
Ai Sokoto Najeriya ce. A zo nan ya kudu ya gaida Kaduna da Borno da ina da Kano zuwa ya gaida Sokoto.
Mu ne Najeriya ai. Eh, mu ne Najeriya gaba ɗaya ai.
Eh, ƙwarai.
Ya ce da sauransu.
Yauwa.
To
Ok to, da farko gaisuwa ta musamman zuwa ga mahaifiyata da ƙannena da kawuna Malam Abubakar Umar Marafi Silami, wanda yanzu haka yana ƙasa mai tsarki yana gabatar da aikin hajji. Ina fata Allah ya sa a kammala ayyukan hajji lafiya a dawo gida lafiya. Kuma gaisuwa ta musamman zuwa ga malamina kuma uba a wajena, Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, wanda shi ma yanzu haka yana ƙasa mai tsarki, da Sauran shugabannin ƙungiya na jihar Sokoto, Liman Malam Dabaki Ardo, su Malam Mai Idigami da sauran mutanen da suke ƙasa mai tsarki.
Sai an taƙaita yanayin lokaci. Eh.
Sannan kuma ina amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyyar rasuwar malami kuma uba a wajenmu wanda ya rasu a Juma'an da ta gabata, Malam Tukur Sani Yabo. Na san shi bawan Allah, mutumin kirki mai ƙoƙarin ayyukan da'awa. Ya yi fama da jinya ta lokaci da ƙarshe haka sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Ina fata Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Da shi da sauran iyayenmu da malamanmu da suka rasu duka Allah ya ji ƙansu.
Amin, amin.
An yi wasu rashe-rashe a unguwarmu, 'yan uwa da sauran su waɗanda ba lokaci ba zai ban dama in kirawo su ba.
Ba zai bari ba ƙwarai, yanzu ma kanshi ya kamata a ce mun rufe shirin ko mu koma gida mu yi masallaci cikin iyalai.
Amma duka dai ina fata Allah ya ji ƙansu, Allah ya sa sun huta. Insha Allah. Da fatan kowa zai yi hidiman sallah lafiya.
Amin.
Duka sauran iyaye da shugabanni da 'yan uwa duka ina miƙa gaisuwar barka da sallah. Musamman tun daga kan mai alfarma sarkin musulmi wanda shine uban kowa da kowa har zuwa sauran da suke ƙasa.
Ƙwarai. Da wata gaisuwa ce da muka bari mai girma babanmu malam ya gabatar da ita a wannan fili, to amma ba matsala tun da ka.
Insha Allah, ai shi ka san ba duka ubanmu ne gaba ɗaya. Don haka gaisuwan daga kan shi har zuwa talakawa da sauran jama'a duka muna fata an yi sallah lafiya.
Gaskiya.
Ba za mu samu damar cewa sai an mutu kowa da kowa ba, kuma kowa na da muhimmanci a wajenmu.
Gaskiya.
Rashin ba a kira ba shi kan da cewa bai da muhimmanci ba, saboda lokaci ne.
Na'am.
Muna fata Allah ya karɓa mana ya sa mun dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Da dai na so abin magana ya sake kewayawa musamman ga gaisuwa da malam zai ma manya, amma yanayin lokaci da kuma yanayin an hito tun safe, an shiga ruwa, an yanke ragon sallah sunan shi ko dakta?
To yana suna bayan sallah?
A'a, to shi yasa tambayar nake son kenan.
Ragon layya.
A'a, wannan agwagwa ne. Malam Umar, ka sa hannu da kanka yanka rago ka zo ka ce ma rago a'a. Saniyar layya ne.
Ba na gani fa mallam yanke na bata Allah wata.
Eh, wai dai to an yanke ragon layya, an yi gyara da sauransu, to ya kamata ko mu koma cikin iyalai a yi nishaɗi. Wanda kusan in ce a nan za mu yi ƙoƙarin jama wannan shiri linzami, sai kuma ƙwarai da gaske ba a sha shayi ba ko ga kuma shiri zai ƙare.
Za a kawo shayi.
To shi kenan, insha Allah nan dai za mu dasa mu wannan shiri aya,
Eh. Kuma za a dace? Datse.
Za a gintsa shirin.
za a gintse shi kuma ina ganin ai za a iya dasawa ma.
Za a je hutun rabin lokaci.
A hutun lokaci.
Eh, tun da za
Za a da yake ai duka masu kallo
Duk da kai a cikin ruwa ka dinga zazzaɓi.
a kai duka yanzu wannan.
za su ci gaba da ganin mu a sallah ai.
Insha Allah.
Ta yiwu ma an jima kaɗan za su iya kasancewa da mu a cikin wato wasu daga cikin gasanni da za mu gudanar.
Insha Allah.
Kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗin, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na sallah da suka haɗa da shi wannan fita shaƙatawa da muka kawo muku, da shirye-shiryen da suka haɗa da tarihi na Africa TV da manyan jagororinmu suka gabatar kuma kuke kallo, da shirye-shiryen bayan fage da ake kawo muku, da ma wasu daga cikin shirye-shiryen da mu ambace su ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gaida ke TV3 ke ce tafarkin rayuwa.
Mun gaida ke TV3 ke ce tafarkin rayuwa.
Lale da ke babbar tasha ta Afirka ga TV3, kowa yana fahari da ke babbar tasha mai ƙoƙari. Kin zam adan duka al'umma, kin kakkaɓe mana damuwa.
Mun gaida ke